Mu baran addu'a muke nema don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare du, ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron shirin Kafar Kama Gida, za mu shiga a cikin littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Amma injiniya na tare da mu yanzu haka, Rashida Hassan ce take bisa na'urorin sarrafa magana tare da taimakon Zaku Dagara. Ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Mu je. Masu mu, a wannan labari mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, ku rubuta a cikin YouTube, ku rubuta Grambe TV, ku yi mana subscribe, ku dangwala yatsa, ku raba ma 'yan uwa da mana arziki, partage don su masu samu. Dubban al'umma suke sauraron mu a hanyar channel YouTube, sannan kuma masu sauraron mu a gida ba mu san iyakarsu ba. Godiya muke yi da addu'o'in da kuke yi ta ko'ina akan shirye-shiryen da muke gabatarwa. Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi kuma ya ba da lada. Bar mu ji a ci gaban wannan littafi. Mana Abubakar, ya mutanen Libya suke? Daga bisani abin da zan iya faɗa shine a wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Nai. Yanzu a wannan ƙarfe 12 na dare, yaron nan da aka ce masa Mubarak ya kasa bacci a gidansu. In ya kai dungu ya kai mari a cikin faɗin gida. Maganganun da mai suna Zaharaddini ya yi masa sun ratsa jikinsa kuma ya ji tsoro sosai. An yi ta kiransa don ya karɓi kiran wayar su mai suna Kan Kura da wanda aka ce masa Hadi Ɗan Baba, amma bai ɗauka ba. Wannan yasa yanzu yake tanadin mene da ya ce musu in gari ya waye. Yanzu lokacin nan, masu sauraron, a wannan littafi abin da yake faruwa shi wannan yarinya wadda aka ce mata Sara ta ga mai gidanta cikin damuwa sosai. Ta zo a wurinsa a cikin tsakiyar dare, inda take ganin idanunsa suna zub da hawaye. Take cewa, "Mai gida, in dai ni ne mata makare, in ni ce, ji ƙoƙari ka faɗa min ko na gyara." A lokacin nan sai ke cewa, "Wannan abin ya fi ƙarfinki, abin ba labarinki ba ne." A lokacin nan take cewa, "Menene yake damunka?" Ya ce, "Wannan magana ta masu haƙori ce." A lokacin nan take cewa, "Ni galabdu ne a gare ni kenan?" Sai ce, "I, abin da ya sa kuma ni faɗi haka ba don reni ba ne, saboda abin bai saƙa da ke ba, bale a ce ya fara da ke. Sai dai kina cikin labarin, amma ina mai tabbatar miki cewa da kin san abin da yake damuna, wallahi da kin yi waje da gudu sosai." A lokacin nan sai take cewa, "Babu abin da zai tsoratar da ni in dai mijina yana ƙaunata." Ya ɗaga idanunsa ya kalle ta. A lokacin nan sai take ce masa, "Damuwar mamata ce yasa ta sa kake kuka? In dai damuwar mamata ce, to ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake yin duka. Da mamata bata so haka ba, da haka bai kasance da ita ba." Sai ce mata, "Gaskiya ne, amma sai dai ba wannan abin ne yake damuna ba." Sai take cewa, "Haba, akwai wani abu da ya himu ne haka? A ce mahaifin mutum su da wata ga kaza tsakaninsu, musamman irin wannan kun bayan bayi da rayuwa, ai kaka abin tashin hankali ne. Ni kaina inda nike nan ina tuban ma Allah, ina tuban ma Allah, ina tuba ga Allah maɗaukakin sarki. Ina neman Allah shi yafe min da kuskuren da ni ma babana na kiyawa da kuma yadda da ni da yaudarar da muka yi ta aure nka wanda bai kamata a ce ni ne ba." A lokacin nan ya kalle ta ya ce mata, "Haka ne, lalle kam a lokacin da nake zauwa ina zuwa ne don Salma ba don ke ba. Amma na yi mamaki a ranar da aka faɗa min wasu maganganu akan Salma, sai ni ji labarin Salma baya a raina." A lokacin nan sai take cewa, "Duk abin da ka ji an faɗa maka akan Salma, faɗa na aka yi saboda wani tsari ne irin na mamata. Mamata ce ta so haka, amma Salma yayata ce." A lokacin nan yana zamna sai ya tashi ya ce, "Me?" Ta ce, "Ƙwarai kwa."
Babanmu ɗaya da ni da ita, amma kan tabbar mahaifiyanta ta rasu. Yanzu babana ya kawo ƙanwar mahaifiyanta matsayin matarsa. Yanzu suna nan a cikin gidan suna jin daɗi. Gani ina cikin takura da baƙin ciki a rayuwata. Sakamakon irin wata raga da mahaifiyata ta yi min na faɗa a ciki tamkar zabuwa. Don Allah kai mini gafara. Tabbas ban san yadda aka yi ba haka ta kasance. In ce ban sani ba kuma na yi ƙarya. A lokacin nan sai yake cewa ki daina kuka. Lamarin haka ya gada. Ni kaina da kin san halin da nake ciki, wallahi da kin tausaya min. A lokacin nan sai take cewa ke naki kike gani, walakila mamaki ce ta aikata laifi, sannan kuma aure ne muka yi ba lalata ba. Akwai sauƙi a cikin wannan lamari. Sai dai abin damuwa shi ne, sai ya fara kuka bai iyawa. Sai ke ce mata, matata ina son ki, zan je in kwanta, zuciyana ya gaji da tunani. A lokacin nan shi kenan ya je ya kwanta. Yanzu yana kwance, barci ya ƙi kama idonsa. Sai da safiya ta waye. A lokacin da safiya ta waye, Tsayyaba ta zo a gurin wannan zobe 'yar akwatin nan ko a daka, 'yar ƙarama haka, kamar yadda makera suke yin wata 'yar adaka wadda suke sa zabba ko kuma zinariya ko azurfa, 'yar ƙarama ce. A lokacin nan shikenan ta buɗe, sai ce, a Tsayyaba, ina ta jiro ki bani ruwa in sha. In ji wa? In ji wannan zobe. Ya ce, don Allah ki bani ruwa in sha. A lokacin nan ta ɗauko ruwa, ce ki sa yatsarki a cikin ruwar ki ɗiga min. Ta ɗiga masa sai tson kamar kasa ƙarfi ga wuta. Ya ce, na yi zafi ne, na yi zafi. Sai yake cewa, kin san me yasa ni zafi? Akwai abu ɗaya da ya rage ban faɗa miki ba, gabanin in faɗa miki sauran hukunci na. Mijinki mai suna David da shi da mahaifinki duk jirgi guda ya ɗauko su, shi yasa yake buƙatar zoben. Na san ba ke kike son shi ba, amma na gwada miki ne in kina iya aje ni ga dokokina. Don haka yanzu ta rage ga mai shiga rijiya. Ko dai ki aje zoben ki dinga bashi jini, ko kuma ki ba mijinki wanda da shi da babanki duk uwarsu ɗai ubansu ɗai, dukansu 'yan wata ƙungiya ne, 'yan wata majalisa ne ta shan jini, kuɗin da yake da su, wata rana ke ma yana zuwa a gare ki. A lokacin nan ta rude za ta gigi cewa ce, ni fa ƙa'ida a gare ni, ko dai ki aje ni ko ki ba mai gidanki ni, yanzu ta rage a gare ki. Ni dai ba za a yadda ni ba, sannan ba a iya yadda ni. Sai da ya faɗa mata so uku, ba a yadda ni, ni ma mutum ne kamar ke. A lokacin nan shi kenan yanzu ta gigice, ta ɗimauce, hankalin ta ya tashi. A zamanin nan shi kenan sai ta ɗauki wanta tana kiran yayanta. Yana ganin kiran sai ya ƙi ɗauka. Sai da ta gaji. A lokacin nan sai matarsa take cewa, ana ta kiran ka mai gida ba ka ɗaga waya. Sai ke cewa Tsayyaba ce. Ta ce, to Tsayyaba ƙanwarka ta ɓata min rai ne, to ka yi haƙuri mana. A lokacin da ya ɗauki wayanta ya ɗora a kunne, ta ce, yaya, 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 yaya. Bai ce mata umbalin um'un ba. Kana ina ne? Kana ina ne? Ya ce mata, ina gidana. Me aka yi ne kina ta kira na tun cikin tsakiyar dare har yanzu? Lafiya? Ni ban da buƙatar hutu ne? Ina tare da iyalina. Take ce, yaya, ina son ganinka, wallahi ina son ganinka, wallahi ina son ganinka. Haka take faɗa. Ya ce, ni ba ni da lokaci yanzu, fita zan yi. Don Allah yaya, Ina roƙon arziki gare ka, don babanmu da ta haife mu, ka taimake ni, ina son ganin ka. Ya ce, me ya faru? Me yake damunki da ba za ki haƙura hannan da marece ba? Ta ce, zan mutu, zan mutu in sai da marece ne, zan mutu. Haka take faɗa. A lokacin nan shi kenan ya ce mata, ki bari in na yi wanka zan sake kiranki. A lokacin da ta aje waya, ya je shiga wanka, ya sake tufafinsa. A lokacin da ya zo a wurin matarsa, ya sumbace ta a goshi tare da ɗansa, ya ce zan fita. Ta ce, mai gida, a dawo lafiya, Allah kuma shi kiyaye. A lokacin nan shi kenan yanzu masu mu ya fito. Mutumniyarka wadda aka ce mata Hajiya Mudai sai ta ce masa, ka san an ce mai ƙarya da gobe safiya yi ta kai. Ya ce, na sani, ba kina maganar gobe ba ne? Allah ya sa mu kai gobe lafiya. Na san abin da kike magana, kwana ɗaya ya rage wannan tabbas. Kuma ina tuni ban manta ba. Shi take cewa, ni inda kake min daɗi Zahraddini, saboda kanka yana ɗaukan caji. Sai ce, haka ne Hajiya. A lokacin nan sai take cewa, dibi ciki na, ta shafa, kaga sai bunƙasa yake yi. A lokacin nan ya ce, eh, haka ne. A lokacin nan shikenan sai ya fita. Mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya fita da mota. A lokacin nan shikenan sai ƙanwarsa ta kira sa. Yaya, yaya, ka ƙare wankan? Ya ce, kin ga har na manta da ke, na shiga mota zan tahiya. Ta ce wayo, ta wayo kanta. Haba yaya, don Allah ka kai mana haka, ina ne za mu iya haɗuwa da kai? Sai ce, to lalle dai kam, ni dai yanzu na kama titi kaza. Sai dai in muna iya haɗuwa daidai babban wannan gidan shawara, muna iya haɗuwa daidai nan. Nan da nan ta wawari mota, wuf, ta fita daga cikin gida. Mai gadi yake cewa ba lafiya. Yadda wannan uwar gida take rigima haka, ko kaya bata sauya ba, kayan barci ma ta fita da su. An ce wuya ba ta mutane. Lalle kam, haka mai suna Alhaji Audu ya ce, wai wurin wuya ba kowa, wurin tuwo mutane ga yawa. Wa mutum nan. A lokacin nan fa ta fita da kayan barci a cikin mota. Kun san kayan barci na masu shi aiko? Mutane masu hali, irin matansu ko kuma a'a, wanda suke sawa kaya irin na barci, wasu kaya ne masu tsada. Amma kan su kayan da ka gansu ka san na barci ne. Gigita da ɗimainuwa ya kai ta haka, ta mance ita kan wace ce. Yanzu tana tambayar kanta abin da zobe ya faɗa mata gaskiya ne. Tana rungume da shi a cikin motarta. A lokacin nan shikenan, can nan da nan ta zo a wannan daidai babban ɗakin shawara, akwai wani babban roundabout, abin da aka ce masa rond-point kamar yadda yake kuke iya fahimta. Akwai wasu manyan itatuwa a wurin. A lokacin nan ta yi tsaye tana dubawa, wani ne mata oda fifififi, ta yi masa haka da hannu. Haka dai ya samu ya karkata ya wuce, ya ce dai akwai matsala kenan. A lokacin nan sai ga ɗan uwanta ya doso da mota. A lokacin da ya zo ya danna motarsa ga goshin motarta. A zamanin nan shikenan ta fito daga cikin mota da kayan barci, ta zo ta faɗa a motarsa, ya ce, lafiya? Kin ga abin da kike da shi? A wannan lokaci ta fahimci kayan bacci a gare ta. Kayan baccinta raga-raga ne. Sannan a ciki ba ta da rigan mama. Sannan daga ƙasa ba ta da komi sai wannan ɗan jip ɗin. Ya ce, Tsayyaba? Ta ce, na'am. Kin haukace ne? Kin ga abin da kike kuwa? Ta kalli kanta a zamanin ta san yaya ta fito daga ɗakinta. Ta ce, yaya, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni kaina ban san halin da nake ciki ba. Ya ce, me ke faruwa ne? Sai take cewa, yaya, ina so in yi maka tambaya. Ya ce, ki tambaye ni. A lokacin nan tana faɗar haka, sai zoben cikin akwati ya ce, ka batta in ba ta ansa. Sai yayanta ya haka da baki, ya ce, ke da wa kuke magana? Sai take yake cewa, ai duk wanda ya ɗebo da zafi to bakinsa. In ji wa? In ji wannan zobe. Ya ce, sunana Mashajini, da aka Tsayyaba, babu tsimi babu dabara. Ki je ki iya da ni da ke da mijinki da mu, da haka ki hidda yayanki ciki. Tun da kuka cilasar da shi wanga zoben sai ya baku, ya baki, meye na tashin hankali? A lokacin nan shikenan, zobe bai sake magana ba.
Sai yayanta ya ce, Tsayyaba ta ce, na'am, na san ke 'ya mace ce, kin yi karatu sosai, kina da ilimi, sannan kina da wayo, amma duk da haka da sauran zomo a kaba. A zamanin nan sai ta fara kuka, idanunta suna zub da hawaye sosai. Ta ce, yaya, yanzu da gaske babanmu ne ya kashe mamanmu? Sai ce, ni na faɗa miki haka? Sai ta ce, a'a. Sai zoben ya ce, haka nan ne, babanku shi ya kashe mamanku, ya yanka ta da yuƙa, amma ba ga wuyanta ba, a can inda suke tsafinsu, haka ya yanka 'yan uwanku guda uku. Don haka kuɗinsa da ni yake tunƙafo. Idan an yi watsi da ni, kuɗi za su ƙare, dole a yi aiki da ni, mutu ka raba, takalmin kaza, in ji wannan zobe. La ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Masu mu, mintuna guda 8 ko 7 suka rage, za mu dakata a nan, za mu ba ku dama a kan lambar waya. Ƙarshen mako muke a yanzu. Na san wani na cewa don me ni tsaya, to a yi haƙuri, don abin ba na mutum ɗaya ba ne, abu ne na al'umma. Da haka muna yin sa ne saboda ba don komi ba, don al'umma suna da buƙata. Da a ce mutane ba su sauraron mu, da tuntuni wannan abin mun bar shi. Amma a yi haƙuri da duk yadda muka ɓata muku rai, ku yi haƙuri don Allah. Masu sauraron mu, ga yadda zoben ya ce. Kai in kai ne ko in shi ne ko in ita ce, Allah ya raba ka, Allah ya raba ki, Allah ya raba mu da mu shiga cikin wannan safu. Amma dai ga ƙalubale, ga abin da zobe ya ce, ya ce mutu ka raba takalmin kaza. Ha? Ai ba, an ce ko iya wuri aka bashi. Masu sauraron mu, 97 60 00 95, 97 60 00 95. Mama Sarki, barka da yau, da fatan kina nan lafiya. A cikin shirinmu na Ƙafarka Mai Gida, babu doguwar hira, faɗi naka gudunmuwa ko ra'ayinka a cikin wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Nai. Malami ko malama? Alaikum assalam. Alhaji, barka da warhaka, ya kake? Mun gode wa Allah. Sai godiya, Alhaji. Ake gashi nan muna yi.
To ma, wanga aiki yayi naku ba ƙarami na ba. Yawa, wallahi. Sai dai a hankali, sai dai a saurara a ji ci gaban. Da nan za ka sano da harkar take.
Haka ne, Alhaji Muhammad.
To Allah ne shi ta gari.
Amin, Alhaji Muhammad Lati.
Allah ya taimaka.
Amin, Alhaji Muhammad Lati.
Ina da kowa da kowa.
Ina maka fatan alheri.
To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alhaji Muhammad Lati kenan mai sai da Sky. Wannan abin da ake sama motuna ana liƙe a Skype ko? Da haka yana nan a Rumfa 'Yan Goro. Don haka muna maka fatan alheri. Akwai kanansa shi ma, Alhaji Lawali a nan Karam Karam mai sai da kayan ɗaki kowane iri. Malami ko malama? A rage radio, assalamu alaikum. A rage radio, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malami na gaba, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana.
Oui, ana.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, mu kokarta, ya kake?
Kuna tare da Hamisu ɓangaren Harobanda.
Hamisu Harobanda, ina jinka.
Fatan alheri zuwa gare ka.
Fatan alheri.
Fatan an wuni lafiya kuma muna maka fata na alheri.
Na gode.
Ina ƙara maka goyon baya bisa wannan émission, Allah ya ƙara taimakawa.
Amin ya rabbi.
Wuri ne wanda suke mai faɗakarwa ga wanda ya tsaya ya fahimci abin da ake faɗi.
Gaskiya.
Saboda haka ina maka fata na alheri kuma Ubangiji Allah ya ƙara kama maka.
Ya kama mana mu duka.
Ina maka fata na alheri.
Na gode, Malam Hamisu. Assalamu alaikum, alu.
Wa alaikum salam, babban yaya. A gajiya?
Gani akwai gajiya.
To Allah ku da lafiya.
Wanga littafi duk ya tara min gajiya gani na.
To ni dai yanzu abin da zan mu ce, Ubangiji Allah ya raba mu da makwaɗaita.
To, a dama.
Allah ya raba mu da mata makwaɗaita da kuma abokai makwaɗaita.
Amin.
Da kwaɗan duniyan ma gaba ɗaya.
Gaskiya.
Annan duk san duniya ne yasa haka.
A to, ka ji dai duniya ma hiha abin da a cikin ta kalila.
Yanzu kowa burin shi ya zai yi kuɗi.
A'a, wadi dai kai.
Ko ta tsiya tsiya shi dai zai
Kuɗi dai, kuɗi dai.
In na same su ni zan yi.
Kuɗi dai, kuɗi.
Kuɗin da in ka same su ba sun yi gyaran addinin ka ba kenan kawai kan ya san su da.
Kuɗi dai, kuɗi, wai kuɗi.
Ta sa dai mu dace a duniya da lahira.
Amin musto. Merci beaucoup. Allô?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baba, barka ku da yau.
Muna lafiya.
Alhamdulillah, sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da fama.
Sannu sannu, wane ne?
Kuna tare da ɗanku Haliru da yake
Haliru ne wanda yake can Kubiya.
Eh, ina gaida ku baba, ina muku fatan alheri.
Fatan alheri Haliru.
Ba abin da za mu ci sai addu'a, Allah ya kare ku da kare shi.
Amin daraja annabi da Alƙur'ani.
A gaida min mamata da ƙannina baba.
Ta.
Baba, a sauka lafiya.
Na gode. Malami na gaba, assalamu alaikum. Alo.
Salamu.
Alaikum salam.
Barka da wuni.
Barka da yanzu.
Garan Bello tayi dai sai girma.
Gaskiya.
Ubangiji Allah ruha mana asiri.
Amin ya rabbi.
To sai da jima.
To ngila joro, inshallah. Oui, allô?
Alo?
Allô, oui.
Muna lahiya Garan Bello.
An gode ma Allah.
To madalla. Wata mai sauraron ka na nan take Rodozi, kaka take gare ka.
Kaka.
Mami.
To mami, kina lafiya?
Wallahi ni ce ni, wallahi ni in ni ce, wallahi na rantse da Allah sai dai in zamana da talauci na. A wallahi talauci na ba, wallahi ina zama da shi. Ko ban da abinci ne Allah ga aiko min shi.
Gaskiyanki.
Wallahi zoben nan wallahi ce nika a yadda shi. Kuma su waɗanda da sun ka buƙaci a ba su. Wallahi tsakani da Allah a muka musu can su ta yi. Ba dai ni ban yin komi ba.
Eh.
Wallahi na rantse da Allah, wallahi ni dai kai ban son zoben nan kuma talauci na in zamna da abuna.
Haka ne mami.
Wallahi gaskiya kuma ina ranka tun kana ori zan mutu ina gamkale hannu komo nan Rodozi Marliya aka ce ni.
Marliya.
Oh.
Na gode mama.
Aha, to sai.
Merci beaucoup. Merci. Oui, allô?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Son ka nike yi.
An ɗauko da zahi baki ne.
A to ga hili ga doki ga masu kayi.
Aka yi dai in ka ɗauko da zahi aka yi bakinka. Ra'ayi.
To shi kenan lokacin mu ya ƙare akai a gurguje. Akai.
Wannan ana mana ga wannan. Mutum ne so abu ga dan tattare da mutum dan ka. Awo, ana mana ga wannan aiki.
To wannan
Da a ba da kawai zoben nan.
Wannan tsakaninku ne aka yi.
Da kawai da kawai a ba da zoben nan.
To Allah sa yana jinka. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu ayi haƙuri, kun san komai da lokaci yake yi, in babu lokaci ba aiki. A nan ne za mu dakata a madadin duka abokan aiki da suka dafa muna. Da ni da ni shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Sai gaisuwar Hajiya Sarina da Safa da Marwa. A nan nake ce muku gaba gaba wanda ya fi a kuma ba zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari mu ni lafiya.